عمران مدنية وهي 100 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, Suratu Ali Imran, wato alayen Imrana ake nufi, wato a Imrana wanda yake uban Maryam, ko Imrana babba, wato wanda yake shine tushen wato annabawa to na Bani Isra'ila. To an ce ayoyinta mai tanne, kalmominta 3,460, harafanta 15,525. To mu je.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Alif lam mim. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harafai guda uku, alifi da lami da mimi. Wannan wata fassara ce daban, ko kuma ka ce alifi ana nufin Allahu, lamin nan ana nufin lahul mulku, mimin nan ana nufin maliku kulli shay'in, ko kuma a ce alifin nan Allahu, lamin nan lahu, mimin nan almulku. To shi kenan yayi. Ko kuma ka ce Allah shi ya san abin da yake nufi, ko kuma ka ce a waɗannan harafai an buɗe surori ne da su tahaddi saboda ƙurewa, domin kafirai suna cewa wai manzo ne yake kira alqur'ani. To Allah yana nuna cewa ai alqur'ani an hawar da shi ne daga harafan da kuma magana da su, alifi da lami da mimi. Saboda haka in tun da yake haka ne, kuma ku zo da irin naku alqur'ani. Allahu Ubangiji, la ilaha, ba wani wanda ya cancanci a yi masa bauta illa huwa, sai shi kadai. Wannan raddi ne ga faɗarsu da suke cewa Annabi Isa salisu salasatin, ko Allah salisu salasatin. Alhayyu, Allah rayayyen sarki ne, ma'ana baya mutuwa. Wannan raddi ne ga mutu ga faɗarsu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, amma kuma gashi zai mutu. To alƙayyumu, Allah matabbaci ne, wato sarauta ta girgiza. To
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya saukar da littafin Alƙur'ani gare ka da gaskiya, yani anzalahu bisidqi, da gaskiya, halin kasancewa Alƙur'ani mai gaskatawa ga littattafan da suka zo gabaninsa. Allah ya saukar da Attaura gaban saukar da Alƙur'ani, ya kuma saukar da Injila gaban saukar da Alƙur'ani. Hudan linnas, dan wato saukar da Alƙur'ani ya zama shiriya ce ga ainihin mutane, kamar yadda saukar da Attaura da Injila su ma suka zama shiriya ce ga mutane. Wa anzala al-furqan, Allah ya saukar da littattafai masu bambantawa tsakanin gaskiya da rashin gaskiya. To
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Hakika waɗanda suka kafirta da ayoyin Ubangiji, azaba mai tsanani ta tabbata gare su. Allah mabuwayi ne kuma mai tsananin akuba ne ga wanda ya saɓe shi. Na'am.
إن الله لا يخفي عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
To, inna Allah, hakika Ubangiji ba wani abin da yake koya gare shi a ban ƙasa, kuma haka nan ba abin da yake koya gare shi a sama. Na'am.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah shine yake suranta ku dukkaninku, Annabi Isa da waninsa, yake suranta ku a cikin mahaifan iyayenku, kaifa ya sha'u, yanda ya so, namiji ya so ya suranta ko mace, fari ko baki, dogo ko gajere, mai faɗi ko kuma mara faɗi, gashi nan dai. La ilaha illa huwa, ba wani wanda ya cancanci a yi masa bauta in ba shi ba. Al'azizu, Allah shine mabuwayi a cikin mulkinsa, alhakim, wanda yake mai hikima a cikin duk abin da yake yi. Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ta'ala shine ya saukar da littafi, minhu ayatun muhkamat, daga cikin Alƙur'ani akwai ayoyi mabayyana wanda shiryar wasu take a sarari, ba ta buƙatar ihtimal. Fassara iri biyu ce: fassara kai tsaye, fassara a sakaye a kau, domin da abin da ba za ka iya fassara shi kuru-kuru ba. Allah ta'ala yana cewa yadullahi fawqa aydihim, yaya za ka fassara wannan? Sai ka yi tawili. Saboda haka wato ainihin to saboda haka Ubangiji ya bayyana mana cewa daga cikin ayoyin Alkur'ani akwai ayoyi muhakkamai, wato waɗanda fassara ta su ba ta buƙatar tawili, ba ta buƙatar kauciya. Akwai ayoyi waɗanda yake ba za su fassaru a zahirinsu ba, hakikarsu haka a sarari kuru-kuru ba za su fassaru ba, sai ka yi kauciya ko sai ka hakaya. Wannan shine abin da ake nufi. Shine ya ce hunna ummul kitab, su ne asalin wato ainihin littafi. Wa ukharu, akwai waɗansu ayoyin mutashabihat, waɗanda yake masu tashbihi, waɗanda ba za su fassaru da lafazinsu ba, sai dai ka kauce ka sakaya, kama ar-rahmanu alal arshi tawa, ba za ka iya fassara wannan. To fa amma allazina fi qulubihim zaygun, waɗanda a zuciya ta su akwai karkata a bulan gaskiya zuwa wato ainihin barna, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su bi abin da yake mutashabihi, sai za su je suna wani kwakule kwakulan wai sai sun fassara shi da tasa. Wa ma mutawilahu illa Allah, ba wanda ya san hakika fassara wannan kuwa sai Allah. Saboda haka mu me za mu yi? Mu saka ya mu fassara da gwargwadon yadda za mu iya. Amma waɗansu sun ce ba wanda ya san hakikar fassararsa sai Allah. Warasihuna fil ilmi, da matabbata a cikin ilimi, su sun san fassara tasa, amma ba za su iya tsayawa su fassara muku hakikar fassarar tasa ba. To yaquluna, za ka ji suna amanna bihi, mun ba da gaskiya da shi, kullum min indi rabbina, dukkanin sa dai daga wajen Ubangijinmu yake. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu wanda yake tunawa ya hankalta sai waɗanda suke masu hankali, hankalin kuma saniya, wato lafiyayyen hankali ba kaucacce ba. To.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Ya Ubangijinmu, kada ka karkatar da zuciyoyinmu bayan ka rigaya ka shirye mu, ka ainihin bar mu mai aiki da abin da yake muhkami daga cikin littafin Alkur'ani, kuma abin da yake ba muhkami ba wanda Ba za mu iya sanin fassara tasa ta sosai ba, to shi kenan mu miƙa wuya, amma dukkaninsa mun san cewa daga Allah yake. Wato kada batar da mu bayan ka riga ka shirye mu. Allah ka ba mu rahma daga gare ka, innaka antal wahhab. Allah kai ne mai yawan kyauta, to kai mana kyautar rahma.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Ya Ubangijinmu, kai ne mai tara mutane ga ranar da babu kokwanto a cikin afkuwa ta, ita ce ranar kiyama. Hakika Ubangiji la yukhliful mi'ad, baya saba alkawari. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النير.
Hakika waɗanda suka kafirce wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, su ne Yahudu da Nasara da shauran kafiran Larabawa. To wato lan tugniya anhum amwaluhum shay'a, dukiya ta ba za ta amfana musu komai ba, min Allah, daga azabar Ubangiji, ballanta na su ce ta fanshi kansu. Wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan su ne guma-guma a hura wutar lahira da su.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Ɗabi'ar Yahudu da Nasara da shauran kafiran da suka ƙaryata Manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, al'ada ta su kamar al'adar wato mutanen Fir'auna ne da kuma al'adar waɗanda suke gabanin mutanen Fir'auna, kamar Adawa da Samudawa. Su ma kazzabu bi ayatina, haka suka ƙaryata ayoyinmu, fa ahadahumullahu, Allah ya kama su, bi zunubihim, da ainihin zunubansu. Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin akuba ne ga wanda ya saɓe shi kuma ya yi nufin kama shi.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Ne ga mushrikan Makka ko kuma Yahudawan Madina, satuglabuna, da sannu za a rinjaye ku a duniya, a kashe ku, a kama, kuma a buga jizya gare ku. Wato sharuna, kuma a lahira za a tashe ku, ila jahannama, dan ku shiga wutar jahannama. Wa bisal mihadu, tir da makwanta ko tir da shimfiɗa idan shimfiɗar mutum ta zama a cikin wutar jahannama take. Allah kiyashe.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصير.
Hakika akwai aya a ban lura gare ku, wato ku kafiran Makka, dangane da jama'a guda biyu, firka guda biyu, iltakata, da suka haɗu ranar Badar, shine wato jama'ar musulunci da jama'ar kafirai. To wato fi'atun tuqatilu fi sabilillah, wata jama'a daga cikin su ɗaya jama'ar tana yin yaƙi a cikin taimakon addinin Ubangiji. Waɗannan su ne Manzo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbansa, su ku adadin su sun kasance su 313. Wata kuma kafira, wa ukura kafira, wannan kuma an ce wato su ne ainihin yawan su ya kai waɗannan aka ce su 313 rajula, arba'atun wa tis'una min al-muhajirina, wato mutum 40 94 daga cikin muhajirai, shauran kuma daga cikin al'ansaru. Kuma tare da su akwai dawaki guda biyu, ɗaya na Miqdadu ibn al-Aratti, na Miqdadu na san ibn al-Aratti ne ko kuwa ko Murshid.
To kuma da ainihin wato raƙumi 70, to da kuma sirke guda shida, da kuma takubba guda takwas, yawancinsu dukkaninsu da kafa suke tafiya. A tutar muhajirina tana tare da Sayyidina Ali, tutar ansar tana tare da Sa'ad dan Ubada. Mutum 14 daga cikinsu su ne suka mutu mutuwar shahada a wannan wato lokaci. To To wa ukhra, wata kuma tuqatilu, ita kuma tana yaƙi a cikin taimakon shaidan.
Allahu akbar.
Suna ganin su, wato su Yahudawa, li'anna minhum man hadara alwaqta, dan daga cikin su akwai wanda ya halarci wannan yaƙin. Suna ganin su mislaihim, kwatankwacin su biyu, ra'ayan aini, gani na ido, gani na mu'ayana. Wallahu yu'ayyidu, Allah yana ƙarfafa wanda ya so ya ƙarfafe shi, bi nasrihi, da taimakonsa. Inna fi zalika, a cikin wancananka akwai abun lura ga ainihin mutanen da suke masu basira.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
An ƙawata wa mutane san sha'awa-sha'awai minan nisa'i, daga mata. Ga wannan kace ita kake so, in ka ga wancan kace ka ina ma wannan ce. Ka yi aure ana ta buɗe-buɗe, an kawo maka amarya, amma an ka ga wata ɗan ɗaukan amaryan kuma sai kwaɗayi yanka ya kasba kana lasar baki. Saboda haka ya ce an ƙawata wa mutane san sha'awa-sha'awai, san sha'awa-sha'awai minan nisa, daga mata. Yace ba da bihinna, Allah ya fara ambatan mata a nan, li'annahunna a'zamu haba'il shayatin, dan su ne igiyar shaidan babbar. In kana so ka ce ina babbar igiyar shaidan, sai a kawo mace a ce to gata. Ita ce igiyar, Ita ce ta farko.
Ita ce ta farko.
Shi ya ce almar'atu, mace sahabi, ita ce gyaurona.
Bayan Allah. Shi ma ga waɗa.
Haka ya ce wa hiya makanu sirri, ita ce wurin asiri na, duk yana tare da mace.
Shaidan.
Fa idza ramaitu ha, idan na harba ta, la ukhti, ba na kuskure.
Sai ya samu.
Sai ya samu. In ba a same ka a kallo kir, a same ka a magana da ita, ya ke jima, lalle za a kama ka a wani abu. Matar ce sai an kama ka ko kallo iru na manta, ko kuma a je ga zance, ko kuma daga zance a je ga kaɗaitaka, ko kuma daga kaɗaitaka a je ga shiga ɗaki. Duk wannan saɓon Allah ne, ko ba a yi komai ba. Ajnabiya, annabi na cewa man kana yuminu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin la tahillu lahu. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, kada ya kaɗaita da matar da bata halatta ba gare shi. To ka gani, daga magana a je ga kaɗaitaka, a je ga shiga ɗaki, a je ga rufe kowa, duk a cikin saƙo kuke. Domin Ubangiji na cewa kadda ku kusaci zina, la taqrabu zina, kadda ku kusace zina. To duk wannan fa shiga kake, shigewa kake cikin sha'anin zina. To in ba ya sa'a ba kuma har ya rinjaye ka kuma aika wannan mummunan saɓon. Saboda haka a nan aka fara da su, domin su ne igiyar shaiɗan babba wacce da ita ne yake rinjaye. Wal banina, da ‘ya'ya maza, wal banati, da ‘ya'ya mata. To an keɓe ‘ya'ya maza a nan da ya ce banina saboda an fi san su, hususan auren Larabawa su ba sa son ‘ya'ya mata, kashe su ma suke yi kamun bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qanatir, an jarrabu mutane da san dukiya, al-muqantara, Dukiya almujtama'a wacce take a tarawa. Mutane suna so su tara dukiya, min zahabi, daga dinari ne, wal fiddati, da azurfa, domin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan abubuwa da su ake yin kuɗi, saboda haka Allah ya ambace su. Wal khailil musawwama, da ainihin dawaki turkakku kyawawa, wannan ma an jarrabe yawancin mutane da su. Wal an'am, an jarrabi mutane da san dabbobi. Wal harsi, an jarrabi mutane da san amfona. Su waɗannan abubuwa idan ba a kama ka a wani wuri ba, to a kama ka a wani wuri, in ba a kama ka a wani wuri ba, a kama ka a wani wuri. Zalika, amma wannan dukkanin sanji Ubangiji, mata'ul hayatid dunya, amfanin rayuwar duniya ne kura, ba wani abu ne daban ba. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma kyakkyawan makoma to tana wajen Ubangiji azza wa jalla. Allah ka sanya makoma.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya ce an ƙawata wa mutane sha'awa-sha'awai, kuma ya faɗi abubuwan da muka karanta jiya, wanda na ce ya fara da mata, minan nisa, sha'awa-sha'awan mata, da sha'awar haihuwa, da sha'awar tara dukiya, waɗansu sha'awar doki da ɗaure shi, waɗansu sha'awar dabbobi, wani sha'awar amfanin gona, gashi nan dai kowa da irin sha'awar-sha'awansa. To sai Ubangiji ya ce, ce ne da mutane masu wannan sha'awa-sha'awai, a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, in gaya muku abin da yake shi ya fi duk wannan sha'awa-sha'awar naku, abin da kuke sha'awa ya fi mata, ya fi kuɗi, ya fi kaza, ya fi kaza, ya fi komai. Lillazina taqaw inda rabbihim, ga waɗanda ainihin suka ji tsoron Ubangiji, to Allah ya tanadan musu wato jannatin, aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, da koramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta. To wannan shi yafi komai, a ce Allah ta'ala ya saka a cikin aljanna, sannan kuma gashi ba saka za a yi wani lokaci a ce ka fita ba, a'a, khalidina fiha, duk daɗin nan da yake cikinta to dawwama za a yi a cikinsa. To saboda haka har yau kuma wa azwajin mutahhara, da mata waɗanda aka tsarkake su daga ƙazantar jinin haila, wato ba sa haila, ko kuma aka tsarkake su daga dukkanin abin da mutum yake ganin ƙazanta ta sa, ko kuma aka tsarkake su daga dukkan hali wanda mutum baya so, ba ta kishi, saboda ita ba ta duban kowa ban da kai, ballantana kai dan abu kankani a zumburan maka baki, ba ta fushi, ba ta ƙoƙarin kwaftara maka bakar magana don ta bata maka, in ya zo za ka daki kanka da garu ka daka, ita dai ta more. To matan aljanna babu ruwansu da wannan. Amma matanmu na duniya, ko da Ubangiji ce muna sha'awa-sha'awe ya fara faɗan mata, matan na duniya menene? Matar da yanzu nan kuna dariya, an jima sai a zo a da kai kana yaƙi, ko ba haka suke ba? Yanzu nan za ka kana yaƙi, ko ta kwaftara maka wata magana, ko kuma koda da ishara ma ta yi maka wani abin da zai bata maka zuciya, ko kuma kun kwan uku kuna shiri, ku kwan 10 ba kwa shiri, ko fiye da haka. Matan duniyan da ake sha'awa. Kuma in ma ba matar aure ba ce, ɗaukar ma, ɗaukar ta banzan, ɗaukar ma wata rana in ka je sai ka je ka da wani tare da ita, to mutuwa za ka yi ko rayuwa za ka yi. To ashe kenan Abin da yake wajen Allah wanda ya tanadar wa waɗanda suka yi imani aljanna wacce take za a dawwamar da zamansu a ciki, kuma su tadda mata tsarkakakku waɗanda ba sa haila, tsarkakakku daga miyagun halillika, kuma ni'iman nan madawwamiya ce. To sannan kuma ridwanun min Allah, ga kuma ainihin yardar Ubangiji, kuma Allah ya ce na yarda da kai bayan shiga aljanna. Wallahu basiru, Allah mai gani ne bil ibadi da bayi, ya san duk abin da yake tasiri dangane da sha'awa-sha'awansu na duniya. Na'am. To.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
To, su ne waɗannan da suke cewa rabbana innana amanna, ya Ubangijinmu mu mun ba da gaskiya, faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana laifukanmu, wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu da falalarka daga azabar wuta. To, duk dai bayan Allah ake faɗa mana. To.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Bayan Allah su ne aswabirina, masu yin haƙuri ala ta'ati, aburan wato ainihin bin Allah. Hakanan su ne masu yin haƙuri a buran musibin da suka sami, su ne masu yin haƙuri a bisa wato barin saɓon Ubangiji. Wasadiqina, magaskata a cikin imani, walqanitina, masu bin Allah cikin asiri da sarari, wal munfiqina, masu ciyar da dukiyoyinsu a cikin wajibi ko a cikin mustahabbi, su ba su zakka, su kyautaya, su ihsani. To, wal mustakbirin, kuma masu neman gafarar Ubangiji bil ashari, a cikin ƙarshen dare, su tahi suna ambatan Allah, suna neman gafara ta. To, waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya tanadarwa gidan aljanna, ya tanadar musu mata tsarkakakku, ya tanadar musu wato yadda ta sa, ya tanadar musu dawwama a cikin aljanna. Allah ka sa muna da rabo.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya bayyana da hujjoji da dalilai, ya bayyana wa halitta annahu la ilaha illa huwa, cewa shi shine Ubangijin da ba wani wanda ya cancanci a yi masa bauta sai shi. To Allah ya bayyana wannan, Allah ya tabbatar da wannan, Allah ya bayyana wannan ga halitta. Hakanan kuma mala'iku su ma sun tabbata cewa ba wani wanda ya cancanci ya zama ilahu sai Allah ta'ala khaliqus samawati wal ard. Hakanan kuma bayan mala'iku sai ulul ilmi, ma'abota ilmi, su ma da ilimin da Allah ya ba su, ma'abota ilimi daga annabawa da shauran muminai, da dalilansu da suka samu na itikadinsu da lafazin da suke da bakunansu, su ma sun tabbatar cewa ba wani Ubangiji sai Allah. Saboda haka wani malami ya ce wai malamai sun samu daraja, domin da Allah ya ce ya tabbatar, ya kafa shaidar tabbatar da cewa shi ne ilahu, shi ne a bauta ba wani ba. Bayan shaidar Allah sai ta mala'iku, mala'iku ma sun tabbata. Bayan ta sai ta malamai, malamai ma sun tabbata.
Saboda haka wani ya ce hawan gari salisal maratibi shahadatan min a'jabil ajanibi. Wato a ce malamai sun kai ga darajar su ne na uku, ya ce wannan ba na da yawa. Hauku kauni salisal maratibi, a ce sun kai su ne da daraja ta uku, salisal maratibi su ne da daraja ta uku, ajaib, wato wannan abun mamaki ne, min a'jabil ajaib, daga abin da ya fi komai ban mamaki a ce Allah ya fara da tabbatarwarsa da ta mala'iku sannan ta mala'iku. To, wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi, qa'iman bil qisti, Allah matabbaci ne, mawanci ne, matabbaci ne a cikin komai, bil qisti, da adalcinsa. La ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji in ba shi ba. Ya maimaita shi ne saboda girman al'amarin, ko saboda girman al'amarin tauhidi. Allah shi ne aziz, wato marin jayi wanda ya fi ƙarfin kowa, alhakim, wato mai hikima a cikin duk abin da yake yi. Na'am.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To, Allah bayan ya tabbatar mana da uluhiyya tasa, kuma ya ce mala'iku sun tabbatar, kuma malamai sun tabbatar, to sai kuma Ubangiji ya bayyana mana cewa akwai addinai a duniya. Yahudu suna cewa addini ne, addininsu ne addini. Masihiyya, Nasara suna cewa addini ne, addininsu ne addinin gaskiya. Har ma Yahudu su riƙa faɗan maganganu su dangana su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda ba su dace ba. An ƙirga tukunna. To a ƙirga ya ajiye kuɗi ba ƙirga. Yahudu suna cewa addininsu addini ne, shine addini, amma addinin masihiyanci ba addini ba ne, addinin Islam ba addini ba ne. To, su ma masihawa suna faɗan haka, yanzu ne ma suke faɗan haka cewa masallata mu ba addini muke ba, addininsu shine addini, mabiya su ne mabiya. Mabiya har ma kwanan nan wani kirista ya wani ƙasar wai da ake cewa da shi mu faɗa wa duniya ta ji. To a cikinsa yana nuna cewa addinin musulunci ba gaskiya ba ne. To ga dai addinin gaskiyar da Allah ya ce, inna dina, hakika addini abin yadda abin karɓa a wurin Allah shine al-islam, addinin miƙa wuya. Wannan kuma shine wanne? Shine addinin da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A cikin maganar Kiristan nan har yana cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ko mun ki ko mun so haka za su faɗa. To mu kuma ko sun ki ko sun so mun ce Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Ko sun ki ko sun so, kuma ko me za su yi ba za su kauda mu daga kan wannan ba. Kuma ko Kirista sun so ko sun ki, ko Yahudu sun so ko sun ki, addinin Annabi Muhammadu shine addinin. Wannan ba wanda zai kauda mu daga kan wannan. Akan haka muke, akan haka muke. Addinin Muhammadu khairul anam, addinin Muhammadu khairul anam shine addinin gaskiya. Ko sun ki ko sun so, kuma duk abin da za su faɗa su je su yi ta faɗa. Mu dai aqidar mu kenan, akan haka muke. Lahira kuma za mu je. Lahira ba ma ko kowa ba ce. Kullum ma muna ganin ana ta tafiya, ana ta tafiya lahira. To mu ma za mu ne, su ma za su ne. Duk wanda yake ban ƙasar nan zai mutu ne, zai tafi ne, kuma zai je ya tadda sakamakon ayyukansa. To Wannan shine inna dina inda Allah islam, addini a wurin Allah shine musulunci. Wa makhtalafa alladhina utul kitab, waɗanda aka ba su littafi Yahudu da Nasara, ba su yi saɓani ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu da haƙiƙar al'amari. Sun yi saɓanin ne saboda me? Bagiyan bainahum, dan sabo kurin da hassada wacce take a tsakaninsu. Wa man yakfur bi ayatin lahi, wanda duk ya kafirce wa ayoyin Ubangiji, fa inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne. Wannan kirista da nake gaya muku, ban san inda ya samu har ya haddace ayoyin Alkur'ani ba, amma duk ayoyin Alkur'ani nan ya sa ya fassara su, sai ya fassara su da fassara kiristanci, ya ce ga abin da ake nufi game da Annabi Isa, haka yayi a cikin tafsirinsa. To kuma Allah dai shine masanin komai. To fa in hajuka.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Idan ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara, hajjuka, sun yi hujjatayya da kai, ma'ana sun yi jayayya da kai bayan kafa hujja, ba dan kuma ba sai dan su yi jayayya da kai ta alluka wa ina da dan kiyayya ko dan hasada. To wa kun aslamtu ke ne da kuni dai na miƙa wuya na ga Allah a cikin addini da madaidaici, wanda kuma addinin nan madaidaici Allah ya yi mana bayanin ƙa'idodinsa da littafin da ya saukar da manzo. Haka nan kuma man ittaba'ani, wanda ya bi shi ma haka ya mika wuya ga Allah. Wal ummiyina, mushrika, to sai ce to kul, faɗi wato ainihin lillazina utul kitab, kai dai ka ce ni na mika wuya ga addinin Allah. Addinin Allah ku gashi shine wanda yake hannun nan na da Allah ya saukar da littafin nan nasa. Haka nan kuma wanda ya bi ni ma shi ma ya mika wuya. To amma ka ce wa su ahlul kitab, waɗanda aka ba su littafi, wato tun gabanin ba a saukar da Alkur'ani ba, su ne waɗanda aka saukar musu a Taura, mutanen Annabi Musa, da waɗanda aka saukar musu da Injila, mutanen Annabi Isa, da ummiyin Larabawa waɗanda ba wani littafin da ya taɓa sauka gare su sai Alkur'ani da aka saukar ga manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ce ne da su, a aslamtum, yanda na ce na miƙa wuya ga Allah, kuma kun miƙa wuya? Fa in aslamu, idan sun miƙa wuya irin miƙa wuyan gaskiya, to shi kenan faƙad ihtadaw, hakika sun shirya. Wa in tawallaw, amma in suka ba da baya anil islam, abulan musulunci, fa inna ma alaikal balagh, wato isar da aike akan kai ta kurin, ba a ce ka tilasta mutane sai ka ja su da ƙarfi ka sa su a cikin addini ba. Wallahu basir, Allah mai ganin komai ne. In kai kiransu ya ga kai kiransu, in sun ki ya ga sun ki, in sun bi ya ga sun bi. Basirin mai gani ne bil ibadi, da ainihin duk abin da bayan sa suke yi, akan haka ne kuma zai musu sakayya da ayyukansu.
Wasu bayan Allah da sun aiko da taimako, ɗaya ₦2,000, amma cika abin sunansa, ɗaya kuma ₦3,000 kuma to Amin.
Allah ya karɓa.
Ɗaya ma 2,000 ma na cewa ba su cika ba, a sanar da shi don ya karu.
Alhamdulillah, abin da aka samu ya isa har ya
Allah ya saka da alheri.
Allah
Allah ya saka da alheri.
saka musu da alheri.
Amin ya rabbi.
Biya su.
Amin ya rabbi.
Ubangiji Allah ya
Dan arzikin Annabi Allah ya sa.
Allah ya sa dukiyar sai da ta sai na
Amin. Allah ya sa.
Dan albarka Alqur'ani. Kuma Allah ya ba mu abin da Dan ko za mu
Amin. Allah ya sa. Allah ya sa.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Hakika waɗanda suka kafirta da ayoyin Ubangiji, suka kafirce wa ayoyin Allah, sannan kuma suke kashe annabawan Allah ba tare da wata hujja ba, suke kashe mutanen da suke umarni da adalci, suke kashe masu umarni da adalci daga cikin mutane, to waɗannan fa bashirhum, ka sanar da su, bi azabin alimin, da azaba mai tsananin raɗaɗi wacce suke dakacin su.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Waɗannan su ne waɗanda habitat a'maluhum, ayyukansu suka lalace, suka ruguje, fi duniya, a cikin duniya, wal akhirati, da lahira, yadda ba za su samu sakamakon komai ba. Wa ma lahum min nasirin, ba su kuma da waɗansu waɗanda za su hana su fadawa cikin azabar Ubangiji. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولي فريق منهم وهم معرضون.
Baka gani ba ne zuwa waɗanda aka ba su rabo min alkitabi, daga littafi, shine aka ba su at-taura, ana kiran su zuwa aiki da abin da yake littafin at-taura dan a yi dace da abin da yake cikin alqur'ani, liya kuma bainahum, dan ya hukunta tsakanin su, summa yatawalla fariqun, sannan wata jama'a daga cikin su tana ba da baya, wato minhum, wa hum mu'riduna, alhali su suna watsi da abin da ake kiran su zuwa gare shi na shari'a.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Zalika alqawlu, wannan magana, bi annahum qalu, suna yin haka ne ko suna bijirewa addinin Allah ko suna watsi da shi saboda dogara da suka yi da maganar da suke faɗa cewa lan tamassana nar, wai wuta ba za ta taɓa su ba, ba za a kona su da wutar lahira ba, illa ayyaman ma'dudat, wai sai a cikin waɗansu kwanaki ƙirgaggu, kwana 7 ko kwana 40. Wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, ƙaryar da suke ƙirƙira suke faɗa ita ta ruɗe su a cikin sha'anin addini. To.
Ga wani na sun ga malam minti ɗaya.
To.
Ga wani bayan malam.
Na. To, Allah ya karɓa. Zai ɗauke ka ba ko to ma da Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa.
Amin. Dan
Allah ya karɓa. Allah ya karɓa.
Dan kashi gwamnati.
Allah ya saka. Allah ya saka.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To, yaya abin yake idan aka tara su yaumin, da ranar da take babu kokwanto a cikinta, ita ce ranar kiyama, kuma aka sakanta wa kowane rai, aka cika masa abin da yake na sakamakon aikinsa, ma kasabat, abin da ta zururuta, wa hum la yuzlamuna, alhali su ba za a zalunce su ba. To idan wannan rana ta zo, misalin ya zama ayyukan mutum ayyukan banza ne, ba masu kirki ba ne, sakamako kuma sakamako ba mai kyau ba ne, to kai ba yaya za su yi da kansu? To.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Ce ne ya Allahu, ya Ubangiji, ya mamallakin mulki, ko ya wanda ya mallaki komai, ko ya mamallakin mamallaka. Tutil mulka, Allah kana ba da mulki, rabo daga mulki, kana ba da wani rabo daga mulki, domin inda Allah ya mallaka maka duniyan nan a ce kai ne sarkin duniya, Allah ya baka duniya kamar yadda ya ba Annabi Sulaiman, ko kamar yadda ya ba Namrud, ko kamar yadda ya ba Bukhtanasar. To wani juz'i ne na abun mallakar Allah ya baka, wani juz'i ne, dan abu ne Nana Allah ya baka. Saboda haka ya ce mamallakin mamallaka, kai ne kake ba da wani rabo na mulki daga cikin abin da ka mallaka ga wanda ka so ka ba shi. Saboda haka wanda duka gani na tafiya da halin mulki, to Allah ne ya ba shi mulkin. Mulki kuma gashi nan iri iri ne, ko ba haka ba?
Na'am.
A mulki za ka dace sarkin Kano, a ce sarkin Gaya, a ce sarkin Koto, Sarkin Bawa, mulki ne, sarkin Kofa, kowa da irin rabon da Allah ya bashi, ko ba haka ba? Har sarkin gida. To duk rabo ne, kowa da irin rabon da Allah ya bashi. Kana kuma karɓe mulki daga wanda ka so ka karɓe. Wato izu man tasha'u, Allah kana ɗaukaka wanda ka so ka ɗaukaka. Wato zillu man tasha'u, Allah kana ƙasƙantar da wanda ka so ka ƙasƙanta. Ɗaukakan nan ko da ilimi ne, ko da sarauta ce, ko da ƙarfi ne, ko da iya magana ne, ko da ko da ko da ko da gashi nan, Allah shi ne san adadin wato nau'in irin abin da Allah yake fifita ba mu da shi. Haka nan kuma kaskanci shi ma iri iri ne. Biya dikal khairu, alhairi yana gare ka, innaka ala kulli shay'in qadir, kai wato ainihin mai iko ne akan komai.
Allah saka da alheri.
Allah biya, Allah biya.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah kana shigar da dare a cikin rana, cikin wuni, wato dare ya taho ya rufe wuni. Haka nan kuma kana shigar da wuni a cikin dare, wuni ya taho ya rufe rana. Yanzu nan muna cikin duhu, idan alfijir ya keto shikenan. In an jima tun kana hangen abu kana cewa wancan abu kaza ne, sai kuma ka gan shi kuru-kuru, wato duhun nan na dare ya tafi, Allah ya tafiyar da shi. Saboda haka ya shigar da dare a cikin wa ya shigar da rana a cikin dare, dare ya tafi, ya shigar da dare a cikin rana, rana ta tafi. Ma'ana kana tafiyar da rana da zuwan dare, kana tafiyar da dare da zuwan rana. To tulijin laila fil nahar wa tulijin nahara fil layl wa tukhrijil hayya min al mayyit, kana fitar da abu mara rai daga abu matacce, ai abu mai rai ka fitar da shi daga matacce. Kamar me? Kamar kai kanka dan adam. Ai nutfar mani ba abu ne mai rai ba, in an zubar da mani nan ba zai motsi ba, saboda ba mai rai ba ne. Amma kuma daga wannan nutfar Allah zai fitar da kai. Saboda haka Allah yana fitar da mai rai daga matacce. Wato khurujil mayyita min al hayyi, kana fitar da matacce daga rayayye. Shine aka ce kamar ita nutfa Da kai mai rai ka tsattar da ita, ita matacciya ce, kai kuma mai rai ne ka tsattar da ita, amma ita ba ta da rai. To, ko kuma kwai da tsuntsu zai fito da shi, tsuntsu mai rai ne, kwai ko ba shi da rai, kwai ba shi da rai, sai lokacin da aka hura masa ran sannan ya kai lokacin kyankyasa sannan ya yi rai, amma duk da haka ba zai motsi ba, muddin ba kyankyashe shi ba zai motsi ba. To, ko kuma a'a, kana fitar da mai rai daga matacce, mai ilimi ka fitar da shi daga jahili, shine matacce, ko kuma ka fitar da matacce daga mai rai, ka fitar da jahili daga mai ilimi. Wannan duk abin da malamai suka faɗa ne. Wa tukhrijul mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha. Allah kana arzuta wanda ka so ka arzuta bi gairi hisabin, ba tare da wata kididdiga ba. Yadda an kididdiga ma ba za a fahimci komai ba. To.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقيه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah ta'ala ya la yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirin awliya. Mu'minai ba sa rukun kafirai su riƙe su waliyai abokan su. A'a, mu'mini baya son kafiri ya zama abokinsa. Mu'minai ba sa rukun kafirai abokai min dunil mu'minina, in dai ba mu'minai yan uwansu ba. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka shine ya jibinci al'amarin kafirai. To wani kafirin ne aka ce ba za ka yi abota da shi ba? Alharbi, kafiri iri iri ne. Alharbi wanda yake kuna yaƙi da shi, akwai yaƙi tsakanin ku kai da shi, to babu zancen karke shi da abota. Haka kuma idan mai algus ne yana ƙoƙarin karya maka shanin addini, ko da bai bayyana yaƙi ba, shi ma ba za ka riƙe shi aboki ba. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka, wato ya jibinci al'amarin kafirai, falaysa min Allah fi shay, wannan a cikin addinin Allah shi ba komai ba ne, ba komai ba ne a wurin Allah. To.
Malam da yanzu algus sai abin ya zo daidai.
To.
Yau ɗin wani buhu a gidana na gero.
Madalla.
Wallahi rabi gero rabi dawa. Wallahi ya karɓi kallahu, rabi gero rabi dawa. Kuma a gero aka sai shi. A gero aka sai shi. Abun ya ba ni mamaki, ana auna a gurin abun sai ba ni wanda ce a zai sai ban haka.
To, ya ce illa an tattaku minhum, sai dai idan kafiran sun fi ƙarfinku kuna jin tsoronsu, to wannan ba laifi ba ne in kun jibince su kafin Allah ya ba ku ƙarfi. Wa ila Allahi masir, makoma ga Allah take, ya saka wa kowa da irin abin da yake aikatawa.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Ne da su in kun ɓoye abin da yake cikin ƙirjinku shine abin da yake cikin zuciyarku, duk ɗaya. Aw tubduhu, ko kun bayyana shi, duk ɗaya. Ya'lamu Allah, Allah ya san shi. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah ya san duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ta'ala mai iko ne akan komai.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Ne ya Ta sami sakamakon abin da ta aikata na alheri muhdaran, gashi gashi a gabanka, gashi a gaban kowa.
a gaban mutum, Allahu akbar.
Wa ma amilat min su'in, abin da ta aikata wato ainihin namuni, shi ma gashi ga sakamakon da tsibi tsibi, ga tsibin wannan, ga tsibin wannan, ga kyakkyawan aiki ga tsibinsa, ga mummunan aiki ga tsibinsa. To mummunan aikin ne Ubangiji ke cewa tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida. Da mutum ya dubi mummunan sakayya sai ya buri ina ma tsakaninsu da wannan sakamako na sako akwai nisa, babu kusaci tsakanin su. Amma sha'anin lahira haka ne, sha'anin lahira kuru, wato ina buri ina ma baya kusa da shi, ballantana a saka masa da shi.
Allahu akbar.
To amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku al'amarinsa, fala tadkhulu anhu, kada ainihin ku gafala a kulan fadakarwar da Allah yake muku. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah shine mai rangwamen jin kai ko mai rangwame bil ibadi da bayansa. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Sai da su in kun kasance kuna ƙaunar Ubangiji, ma'ana kuna son biya tasa, to ku bi ni, Allah ya so ku, ma'ana ya tabbatar da ku kuma ya yarda da ku, shine son nasa, ya gafarta ga zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne kuma rahimun mai yawan jinkai ne. Na'am.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ne da su atiqullah, ku bi Allah, war rasula, ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan suka ba da baya aburan wato ainihin bin Allah, wato ainihin suna masu karyatawa, to fa inna Allah, hakika Ubangiji, la yuhibbul kafirin, ai shi ma baya san wato kafirai, ma'ana baya kusanta su da rahama ta sa. Na'am.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Hakika Ubangiji ya zaɓi annabi Adam dan ya sanya shi halifa ta sa, ya zaɓi annabi Nuhu dan ya sanya shi mursalinsa, ya sanya shi kuma yana daga cikin ulul azmi, manyan mursalai. Wa ala Ibrahim, Allah ya zaɓi ‘ya'yan annabi Ibrahim ko Annabi Ibrahim din da ‘ya'yansa da jikokinsa, domin ko Allah ya sanya su dukkan su annabawa. To haka nan Allah ya zaɓi ala Imran, wato mutanen annabi Musa da Haruna, ko kuma ka ce ‘ya'yan Imrana ɗin su ne annabi Musa da ɗan uwansa wato wansa Haruna. To.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Zurriya ce wacce shashinta yana daga shashi, wato shashinta ɗan shashi ne, kamar inda aka ce Isma'ilu ɗan Ibrahim, aka ce Yaqubu ɗan Ishaq, aka ce Yusuf ɗan Yaqub. To ka gani shashinta daga shashi. To wa ala Imran, ya zaɓi ala Imran alal alamin, waɗannan zurriya ne wato shashin su daga shashi yake, ko shashin su ƴaƴan shashi ne. Wallahu sami'un alim, Allah mai jin komai ne kuma masani ne. Na'am.